Talaka a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'umman Najeriya gabaki ɗaya daga kowane yanki masu bibiyan mu akan wannan kafa mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Kamar yadda kuka sani, wannan channel an buɗe shi ne domin gabatar da al'amura da suka shafi rayuwar al'umma da kuma addinin su gabaki ɗaya. Bayan karatuttuka da kuma wa'azuzzuka da faɗakarwa da koyar da zamantakewa da koyar da kaza da kaza da wannan channel ya saba kawowa, bi'iznillahi ta'ala, bayan dogon nazari da kuma tunani, wannan channel ya yanke shawarar cewa zai ware shiri na musamman. Wannan shiri za a sanar da ranakun da za su ringa zuwa, wanda insha Allahu za mu ringa jin fashin baƙi da ƙarin haske wanda zai sa talaka ya fita daga cikin wani duhu da yake ciki, musamman talakan Najeriya. Tun daga kan abin da ya shafi siyasa ta Najeriya, za a ga cewa talaka kawai ɗan rakiya ne, ko ka ce wani tsani ne da za a taka a hau a wuce, ko ka ce talaka ɗan turi ne, wato turin mota, wanda za a ga idan aka tashi mota ɗin, na cikin mota yake tafiya ya bar wanda ya tura. To, bi iznillahi ta'ala, wannan shirin mai taken Talaka a Najeriya, bi iznillahi ta'ala, ya shirya ne tsaf domin ya ringa kawo fashin baƙi da ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da talaka bai fahimce su ba a siyasar Najeriya da kuma zamantakewar da ake yi a ƙasar gabaki ɗaya, musamman abin da ya shafi siyasa. Saboda haka dukkan abin da za a kawo a wannan shiri, bi iznillahi ta'ala, zai zama an kawo shi ne ala basiratin, wato bisa ga haske na ilimi da haske na basira da haske na hankali da kuma sanin rayuwa. Wannan shiri ba mutum ɗaya ne zai ringa zuwa da shi ba. A kowane lokaci za ku iya jin baƙin muryoyi daga cikin mata da maza waɗanda suke da gogewa da ƙwarewa a waɗannan fannoni da muka ambata. Bi iznillahi ta'ala, a wannan shiri zai ringa tattaunawa akan abin da ya shafi siyasar Najeriya, musamman ma a haskawa talaka meye ma siyasa ɗin, yaya ake gudanar da mulki, yaya al'amura ya kamata su kasance bayan mulki, yaya ya kamata halayyar 'yan siyasa ta kasance da kuma masu zaɓe, yaya kuma waye ya kamata talaka ya zaɓa, waye ya kamata talaka ya ringa kallo, waye kuma bai kamata talaka ya saurara ba. Mahanga dai ta ilimi ta addini za ta haska ba tare da ɗaukan kowane ɓangare ba, domin kowa da abin da ransa yake so da abin da zuciya take so, amma dai za ka haska mara fitila, ruwansa ne ya bi inda haske ya bi, ruwansa ne kuma ya zaɓi hanyar da duhu ya bi. Bi iznillahi ta'ala, talaka zai samu waraka a cikin wannan shiri daga abubuwa da yawa da bai sani ba. Nan take wannan program, a ƙarƙashinsa za mu ringa zaƙulo labarai waɗanda suke da buƙatar talakan Najeriya ya sani a siyasance, mu ringa kawowa. Bi iznillahi ta'ala, duba da jaridu da kafafen sada zumunta da suke fitar da labarai, za a ringa tato labarai waɗanda suka dace na daidai, waɗanda suke na gaskiya, waɗanda kuma talaka yana buƙatar ya san su, ya ji su, saboda ya kaucewa wani abu ko saboda ya tunkari wani abu. A ƙarƙashin wannan shiri mai suna Talaka a Najeriya, za ku ringa ganin labaru na siyasa da kuma labaru na yau da gobe waɗanda suke faruwa, waɗanda suka dace da talaka ya san su, domin za ku ga koda a shirye-shirye da ake na siyasa, akwai labarin da za ka ga ba ma buƙatar talaka ya ji, ko kuma wani labarin za a ga gidan jarida ya kawo ne kawai don ya tada husuma, ko don ya harzuƙa zukatan mutane, ko don ya haifar da ƙiyayya a zukatan talakawa zuwa ga shugabanninsu ko zuwa ga malamansu. To, bi iznillahi ta'ala, wannan fili na Talaka a Najeriya zai ringa kawo mana cikakkun rahotanni waɗanda suka dace da buƙatar talaka don ya ji ya san me ake ciki, musamman abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi zamantakewa. In Allah ya so ya yarda, a Talaka a Najeriya zai ringa zuwa akan wannan channel mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.